Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Rumbun Fasaha, wacce muke kawo muku a fasahohi kala-kala na duniya wanda suke tsofaffi da kuma sababbi. Idan wannan shine farkon shiga tashar nan tamu da kai, to ka danna mana subscribe kuma ka danna mana alamar ƙararrawa. Amma yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin shirin namu yanzu ku gani. To da farko zan gabatar muku da wannan abu wanda ake kiransa da phone holder, ko kuma wasu sukan kira shi da phone tripod, ko kuma ka ce tripod holder. Duk dai yanda ka kira shi duk ɗaya ne. So wannan su ne ɓangarorin shi wannan abu da ake amfani da shi wajen kamar ka ajiye wayarka in za ka yi bidiyo haka. To kamar masu TikTok sukan yi amfani da wannan abun, ko kuma masu harkar YouTube haka, ko wani fasaha haka, sukan yi amfani da wannan phone holder. To kamar yadda kuke gani, wannan ɓangare ɗaya kenan na jiki. Kamar yadda kuka gani, gashi na danna wannan madanni, da na danna shi ne zai buɗe, kamar kunne ne haka zai buɗe. To in ya buɗe kuma in za ka mai da shi, sai ka saka ‘yan yatsunka guda biyu sai ka mai da shi. To sai kuma second part, wato ɓangare na biyu na shi wannan phone holder, ko kuma mu kira shi da tripod holder ko kuma tripod stand na waya amma. So wannan shi ne ɓangare na biyu kamar yadda kuke gani, gashi nan. Wannan inda na juyo muku shine inda ake sakawa a ɗora a manne a bango, ko kuma ka ɗora a tebur, gam ne a jiki zai manne. Nan kuma inda nake murzawa da babban ɗan yatsa shine inda za ka ɗan ƙaro shi sama in kana so ka ƙaro shi ko kuma ka rage shi. To gashi nan dai kuna gani, na ƙaro na kuma rage na kuma kulle shi. To kamar yadda kuke gani, sai kuma ƙasan nan wannan ɗan wuya-wuyan, to shi ma wani kaman adjust ne da za ka iya masa, za ka iya kamar ka kwance shi. Idan ka kwance, to zai baka dama ka motsa wannan abun kamar yadda ɗan yatsa na yake motsawa, ko yayi gabas ko yayi yamma. To kuma zai baka dama ka ɗaure ta yanda in ka ajiye shi ba zai motsa ko kaɗan ba. Kamar yadda kuke gani, gashi na ɗora shi akan wani kaman stool ne haka. Shi wannan wanda abin da na nuna muku da farko, shi kaman gam ne wanda in ka manna ka ɗora abun, to zai maƙale ne kawai, ba sai ka sa wai ko noti ko wani abu ka ɗaura shi ba. Gashi nan in kuka kalla, gashi nan yana iya motsawa, ka iya lanƙwasa shi ta ɓangaren dama ko ɓangaren hagu. Gashi nan duk yanda kake so. Idan a kwance za ka yi bidiyon ka, to sai ka lanƙwasa shi ya koma a kwance. Idan kuma kaman portrait ne za ka yi, to sai ka lanƙwasa shi ya koma a tsaye. To gashi nan dai yanda abin yake. Yawwa, inda na danna ɗin nan shine zai baka dama, idan ka danna shi sai ya buɗe, sai ka saka wayarka. Gashi nan zan saka waya. Gashi na ɗora wayar. Idan na ɗora wayar kamar yanda kuke gani a hakan nan, so idan na ɗora wayar haka, to sai in kama wannan kunnuwa. Yawwa, to gashi idan na ɗora shi haka, gashi nan ina saitawa. Idan na matsa wannan kunnuwan, to kun ga gashi nan waya ta zauna a kai kenan. Wayar ta zauna daram. To yanzu da yake bidiyo ne nake muku na misali, idan kai ne za ka yi, to za ka ɗaɗɗaure shi ne ko ina zai ɗaɗɗauru. To gashi nan yanda kuka gan shi, to wayar ta zauna daram. Shi kuma wancan ƙasan ba zai baka damar ya motsa ko ina ba saboda gam ne ya maƙale.